Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da hira ta musamman da DW ta yi da malamin addinin Musulunci Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya game da manhajin da yake a kai na yawaita magana akan mata. Da jimawa suna soke-soke ga malam kan cewa dan me malam yawancin wa'azinsa akan mata ne, kullum malam wa'azinsa kan mata, har aka samu wani mara kunya fitsararre ya fito yake rashin kunya tare da batanci ga malam game da zagi akan uslubin malam wajen ladabtarwa tare da tarbiyyantar da al'umma ta hanyar ɗaukar janibin yi wa matayensu da 'ya'yansu tarbiyya. Malam ya ba da amsa game da dalilin da yasa ya ɗauki wannan janibi ya mayar da hankali, saboda ya fahimci cewa a komai ana mai da mata kuma baya, ba a damu da matsalolinsu ba, ba ma a so a saurare su, galibi in suka yi magana sai a ce shirman mata ne. Ba shakka a cikin wannan zanta malam ya wanke abubuwa da yawa da wasu yake musu ƙaiƙayi a zuciya bisa kuskuren fahimta da suke yi game da dalilin da suka sa malam yake yawan yin fatawoyi da suka shafi mata, saboda mata su ma mutane ne, ba zai yi wa'azi a jibe akan maza kaɗai ba a ƙyale janibin mata. Kasancewar jinsin mata ya sha bamban da na maza, suna da wasu ɗabi'u da al'adu da sun ci karo da na maza, kasancewar halittu ne masu rauni, kuma dukkan wani abu da za a yi na sheƙiyanci ko sheƙi aya da ya shafi jinsi dole sai an nemi haɗin kan mata. Dole ne za a yawaita magana akan su tare da bijiro da abubuwan da suka shafi laifukan da ke gudana a wannan ɓangare domin magance waɗannan matsaloli. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan hira, tana da matuƙar tsada.
Sau da yawa idan an zo magana mata sai kai da Allah wannan mata ne da Allah ba su da hankali. To irin wannan abun muke so mu gyara, kuma ba daidai ba ne in an ɗauko maganan mace mutum ya ce kai da Allah rabu da harka wake maganan waɗannan mata ba su da hankali, ba san ma me suke yi ba, kai kuma ya abu kake abu kamar mace, ya kai kuma wannan kaza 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 sauransu. Irin wato stereotype ɗin nan, irin wato nuna bambanci da mutane suka mai da kamar duniyar mata ma su ba kowa ba ne ba. Kawai mace kawai ana ganin mace ba ta da hankali, mace ba ta da haƙƙi, mace ba ta da wani matsayin da za a tsaya a mai da hankali a kanta, wadda wannan ba daidai ba ne. To sai na lura gaskiya abin da bature ke cewa an yi they were left back, an bar su a baya, ba a jin kukansu, ba a jin ainihin wato damuwoyinsu, ba a mai da hankali akan matsalolinsu. Kawai an mai da kawai su wata irin rayuwa ce kawai, kamar ma bayi ne, kamar ne ko wani abu makamancin wannan. Da haka ma wannan ta sa muka buɗe wani shafi guda mai zaman kansa a TikTok, shafi guda a Facebook ɗinmu, shafi guda a YouTube ɗinmu da dukkan kafafen yaɗa labaranmu na amsa tambayoyi da amsa da larurori da ya shafi iyaye mata. Duk ranar Talata bayan ƙarfe 9 dare a lissafin Najeriya muna zama muna amsa fatawoyi ne gaba ɗaya na abin da ya shafi mata. Wato abin da zai baka mamaki, group ɗin namu sau ɗaya muke buɗe shi a sati, rana ɗaya muke buɗe shi, ran Talata zuwa Alhamis muke buɗe shi, amma wallahi sai mun ɗauki tambaya ta fi 200. Larurori da matsaloli. Malam mijina yana nema na ta dubura, malam mijina yana neman mata, malam mijina ba abinci, malam mijina yana duka na, malam mijina yana zagin iyayena, malam mijina ya wulaƙanta ni, malam iyayena sun mun auren dole, malam sun haɗa ni da mashayi, sun haɗa ni da ɓarawo, sun haɗa ni da kaza, malam mijina ya hana ni zuwa makaranta, malam mijina ya hana ni kaza, malam mijina ban isa in hira da shi ba, malam mijina ya ƙaurace min shekara 10, malam mijina ya ƙaurace min shekara 7, malam mijina yau shekara 20 baya kwanciya da ni, malam mijina ɗan ƙwaya ne yana shaye-shaye, in ya zo kwanta da daddare warin giya yake, malam mijina ƙazami ne, malam mijina ya wulaƙanta ni a gaban 'ya'yana, malam mijina yana saduwa da ni, yana jima'i da ni, yana ɗaukan hoto na, malam mijina haba, malam larurori na ciwon kai, larurori na damuwa. Sai na lura cewa ashe duniyar matan nan an bar su a baya, suna da matsaloli ba a tattaunawa a kansu. Ta mace yawanci in tana da damuwa to tana so ta samu malamin addini ta yi kuka, ta gaya masa me matsalarta, ya ba ta haƙuri. Wallahi ba alfahari nake muku ba, abin da malamai masu wa'azi suke yi, matsalolin gidaje da na iyali suke warwarewa, alƙalai ma ba sa iya warware shi.
To a kan makallau, ta yaya mace musulma za ta iya amfana da TikTok?
To, hakikanin gaskiya a wannan kafar sada labarai ko yada labarai, Wannan kafa ta yada labarai ko sadarwa ta TikTok, tabbas mata sun shiga ta, sun rungume ta, kai ka ce dan mata aka yi ta. Ina so in sanar da duniya wani abu guda. Ni na yi bincike sosai akan TikTok kafin na fara mu'amala da TikTok. Na ga ɓarnar da take ciki da ɓarnar da mata suke yi a cikin TikTok da wasu daga cikin maza suke a cikin TikTok, abin baya iya faɗuwa. Ni ban taɓa ganin ta'adi da ɓarna da bayyana tsiraici da rashin kirki da keta shari'a da mace take yi a duniya irin a cikin kafar yada labarai ko sadarwa irin ta TikTok ba. To sai muka ta tunani, muna wa'azi akan matan nan, muna so mu gyara su, to ya za mu gyara su? Sai nake cewa ɗalibai na, ni fa ina so in fara fitowa a kafar sadarwa ta TikTok ɗin ina isar da saƙo. Suka ce, a malam, ai bai kamace ka ba, bai dace da kai ba, ya za a shiga cikin wannan ƙazanta? Na ce to yaya za mu isar da saƙo ga matan nan da suke cikin TikTok ɗin nan su gan mu su ji Allah ya ce, Annabi ya ce, alhali mun guje musu, mun ƙaurace musu? Ai ya halatta ko gidan giya ne ka je ka yi wa'azi a saurare ka, in mutum 100 watakila mutum 20 suka je ka kaci riba. Da haka muka shiga cikin TikTok ɗin nan muka ga ɓarna da ta'adi da mata suke yi, abin ya wuce hankali. Ya za mu musuluntar da TikTok ɗin nan? Ya za mu isar da saƙon Allah a cikin TikTok? Su masu TikTok sun yi ne kawai kafa ce ta sadarwa, ko meye ma ka zo ka yi. Kuma alhamdulillah cikin taimakon Allah muna ta ƙoƙari daidai gwargwado har iya ofishin TikTok ɗin na duniya gaba ɗaya. Bi idhnillahi tabaraka ta'ala sai mun kai saƙo kuma sai an tsarkake an gyara, saboda TikTok ta yi tasiri wajen lalata mana mata. Ana nan har rubuce-rubuce muna ta yi akan wannan al'amari, kuma in Allah ya so yadda sai saƙon ya ishe wa TikTok ɗin. Wata ƙazanta da mata ke yi a cikin TikTok ɗin su rinka banning, su rinka kashewa, su rinka rufewa, su rinka kora, don mu rage ƙazantar da ke ciki. Yaya mace musulma za ta yi amfani da TikTok? Akwai hanyoyin amfani da shi. Yana kira ga duk matan musulmi su guji wannan kafa ta yada labarai ko ta sadarwa ta TikTok in ba a cikin hanyoyi kamar haka ba. Na farko dai, da'awa. Lalle mace musulma za ta iya amfanuwa da TikTok ta hanyar da'awa, ko dai ta yi da'awa ko kuma a yi mata da'awa. Ta saurari wa'azin malamai. Alhamdulillah yanzu malamai da yawa sun shiga TikTok suna ta yi, ana ta yi daidai gwargwado, da masu kaɗan da masu yawa suna ta yi daidai gwargwado. Alhamdulillah mun gode wa Allah. To kuma an samu mata suna saurara. Yanzu ina so in shaida maka, in shaida wa gidan wannan talabishin, a cikin karatuttukan da muke, mabiyan da muke samu masu kallon mu a TikTok, wallahi ya fi na kowace kafar yada labarai idan muna yi a take, kuma majoratin su mata ne suke kallon wannan al'amari. Ai mun ci nasara. So alhamdulillah. To kenan mata za su yi amfani da TikTok ta hanyar sauraron wa'azin malamai, sauraron faɗakarwa, hanyar girke-girke. Mace ta sa hijabinta, ta saka niƙabi, ta rufe jikinta, ta lulluɓe jikinta, ba wani abu na sha'awa da zai bayyana. Ta yi bayani abin da ya shafi harkar girke-girke, abin da ya shafi harkar wato ainihin wato rayuwarsu, da kuma ainihin wato ba da shawarwari da juna. Mace za ta iya amfanuwa da TikTok ta hanyar wannan. Koyar da yara ƙanana. Mata suna da hanyoyi da yawa na koyar da yara ƙanana muka, tarbiyya. Allah ya ba wa mace hikima ta koyar da yaro. To su yi amfani da wannan kafar TikTok ɗin ta hanyar koyar da 'ya'yanmu ƙanana, matansu da mazansu, amma tare da shiga mai kyau. Kuma idan matan musulmi ba su shiga TikTok ɗin nan suka kawo alheri ba, za a bar wa matan banza ne su shiga su yi ta yaɗa barna. Akwai abin da Balarabe yake cewa, in lam yakun iblun fa mi'za. In ba a samu ɗan raƙumi ba aka samu ɗan akuya, to yayi daidai gwargwado. Ni ba na ba da shawara a ƙaurace wa TikTok ɗin gabaki ɗaya, saboda za a yi asaran wa'azukan da malamai suke yi da kuma faɗakarwan da malamai suke da kuma sana'o'i, tallan kayayyakinsu na sayarwa za ta iya amfani da shi. Addini bai hana mutum ya yi abin da zai ƙaru ba. Ta saka talla a TikTok, ta yi bayanin watakila kayan hajarta na sayarwa a TikTok. Duk waɗannan abubuwa za ta iya amfani da TikTok don ta ƙaru, kuma bai saba shari'a.
Zaluncin mata shi ma yana nan, ba za mu bar shi ba.
Akwai matan da suna zaluntar mazansu, ta hana mijinta ci da sha, kuma shine mijinta. Sai mutum ya dawo gida sai ya ce ina abinci na, sai ta ce ban dafa da kai ba, in kana da jawabi kuma ka yi muji. Kwarai kuwa suna nan da yawa. Yau ni zai yi wa kaza, za ki tuna alfahari wa ƙawayenta, ni zai yi wa kaza, za mu haɗu a tukunya. Wai za su haɗu a tukunya. Sai ya dawo a galabaice, yana jin yunwa, yana buƙatar abin da zai ci zai sha. Yana zaune ya sake babbar riga sai ya miƙe fa, ina abinci na kande? Sai ta ce me abinci? Wani kaya ne kuma abinci? Ya ce abinci na na rana. Ta ce ban san shi ba. In ya matsa sai ta ce na yi na cinye ni da 'ya'yanka, in kuma amayo maka za mu yi sai mu amayo ma. Wallahi tallahi matar Bahaushe dubun dubata suna aikata wannan. Da matan da suke ƙauracewa mazajensu, ta ƙauracewa mijinta. Akwai mutumin da ya ce malam shekara ta 20 da wajen uku da matata, ‘ya'yanmu sun girma har inda mace ce da mun aurar da ita, amma yau ba abin da ba ta gaya mun, zagi kai ɗin banza mara mutunci, cikakken tantirin mara mutunci, kai ɗin wa wallahi sai na yi maganinka, kuma ba sake ba, duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi, in ban da larura ba mai zai haɗa ni zama da kai. Kin san laifinsa? Ya ce zai ƙara aure. Matsalar ku kenan, da mutum ya ce zai ƙara aure to za ku yaƙe shi. Ga ku da hijabi ga niƙabi, hijabi yana jan ƙasa, niƙabi ba magana, ga tsoron Allah kamar zai zuba. Amma wallahi idan kana so ka gane tsoron Allah mace ka yi mata kishiya, ko ka ce za ka mata kishiya. Hijabin ne an cire, niƙabin an cire, an ce maka ni ɗin kan wallasa ce, mu ga wacce za ta zo gidan nan. Duk ba abin da ba kwa yi. Don Allah cikin abin da na faɗa akwai ƙage? To mu gyara. Yanzu wannan ba zalunci ba ne. Akwai mutumin da ya ce da na shawo kwanan layin unguwarmu gaba na faɗuwa yake, saboda Allah ya haɗa shi da mace mai yaji da citta. Yaji, yajin ma na citta mai zafi, ba ta da kirki, wulakanci ne da ita. Sai ta zage shi, ta zagi iyayensa. Akwai matar da ta ce wa mai gidanta, ubansa ne fa bai da lafiya yana buƙata a rinka sa mai abinci. Ta ce ni ba katuwar banza ba ne, kuma ni ba zan zo ina dafa wani ƙato abinci ba. Idan lokacin da ka zo auro ne mun yi alkawari da kai zan rinka dafa wa iyayenka abinci, sai ka gaya mun. Shi bai da mata ne? Shi baban naka bai da mata, matarsa ba za ta dafa masa ba, ni ne zan dafa musu abinci.
To yin mace fiye da guda sai an shirya, ba wai haka nan dai kaka ɗauka guda ka kwana biyu ka ɗauko wata ka to ka game su hawan jini ya kan musu, kai hawan jini ya kan ma. To wato ai Allah ya halitta ba wanda kaka yin gaba hakan nan na halitta ba. Wanda kaka nihin nan ba haka nan na ya halitta ba. Bincike wanda ya halitta ka yi. Ka bincika wanda ya halitta sai ka yi. Ko game mata biyu wuri guda ba haka nan shari'a ta halitta ba. A game mata biyu wuri guda ba haka nan shari'a ta halitta ba. Kullum haɗa su kai, wadda duk ta yi wata ƙarfi ƙoƙarin ta kai ta ci zarafinta, wadda ɗaɗɗiyan mai hali ta yi hali ƙoƙari ta kai ta ci zarafin wadda ɗaɗɗiyar talaka. Haka nan na za a yi ta zaman. Kai babu wanda za a yi ka ji daɗin gidanka, su babu wanda za a yi su ji daɗin gidanka. To duka fa Allah zai yi shari'a, ya ce wa inna li nafsika alayka haqqan, don haka ka tsare haƙƙinta rayuwarka. Rayuwarka tana da haƙƙi gare ka, to ka tsare haƙƙin. Haƙƙin nan na rayuwarka kai ƙoƙari ka tsare shi. Ku lura da irin wannan, ba wai haka nan dai kawai don kana da hali ka te kawo mata biyu. Irin wanda aka yi nan garin mutum ko mace guda bai iya ci su a wai shi mata biyu. Ya yi ɗiya ga sunan sun koma a alloba ga al'umma shiya, don bai iya ci da kowa. Sun zama alloba ga al'umma shiya. Duk inda ka ji cuta suna, duk inda ka ji cuta suna. To ba haka na aka yi ba. Kowa ya ɗauki kayan da yaka ima. Allah shari'a zai yi an ka tai ranar lahira. Duk yaron da ai yaron ka baka cishe shi ba, Allah zai maku shari'a ranar lahira. Dole ne ka ci sai kuma ka sa shi makaranta, kuma ka biya kuɗin makaranta. Dole na ka kai shi makaranta kuma ka biya kuɗin makaranta, ka ba shi sutura wadda zai sawa, ka ba shi abincin da zai ci. In ka san ba ka iyawa, zamana goronka ko aure ko guda ka aura. To da kai auren ta kai ka, auren ya kai ka wuta, ai gara ba kai ba.
Wani sai ya ce wata guda duk bai ga ɗa ne da ɗaya.
Ya za ka yi ka gan shi ba ka da umhanin komi gare? Ka yi wata guda ba ka ga ɗanka ba?
Wani yaro.
Ya za ka yi ka gane ba ka da umhanin komi gare? Amma inda ya san da ya tau ya ce baba a sai min kaza, kana ce ya tau, sai a sai mai baba a min kaza kana yi, shi ka bi ɗakka ba sai ka bi ɗaya ba. Duk inda ya te sai ya dawo inda kake. Amma ba ka da umhanin komi gare ya ka bi ɗakka, a to in ya bi ɗaya ka yi mami. Saboda haka wa ina khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba ku iya yin adalcin ɗaukar lalurar mace fiye da guda, to fa wahidatan, kowan ku ya tsaya ga guda in ya san bai iya ɗaukar lalura fiye da guda. Ba wai dai ka yi aure don buƙatar kanka ka bar su cikin wahala ba. Yau mata ko lalura suka ɗauka kaka ka ƙara, ka ba su abinci cikakki, ka ba su abin sha cikakki, ka yi musu abin da duk ya kamata, har da buƙatar da ubansu bai iya musu duk kayi musu, kaka ka ƙara da su, balle ba ka iya yin komi. Kawai sai dai mutum ya koma ya ta bakin tasha a fashe min kwai. In an kai maka ai Lipton na maka sha. Ai shi malam bai sani ba, ai Lipton na. Maciya amana kawai, azzalumai.
Amma akwai wanda ya rubuta tambaya cikin magana wa'azin nan. Ya ce to ko da suka tashi da safe matan su ba su tashi ba. Shi ya wurin mai shayi.
Sai su tashe su, sai su tashe su.
In so a kawo ra'ayi. Ba su sun ka ajiye su ba.
Duk wayannan abubuwa da kuka gani, shi yasa kuka ganin wani wa babu wanda za a iya ci gaba duniya.
Wani sai ya tashi ya
Babu yadda za a iya ci gaba duniya don zalunci ya mai yawa, zalunci ba a ci gaba da shi.
Wani sai ya tashi shi ne abu tukuna ya kai ya suna.
To ku da kuka san mata haka, sannan za ka ce ka ɗauko hiye da guda, kuma ko guda baka ima ka ɗauko hiye da guda. Kana ganin a shari'a ta tsaya na akwai shari'a lahira, kuma nan ma duniya akwai shari'a. Domin Allah zai jarrabe ka da hitina wadda za ta yi ƙarhinka. Saboda haka fa in khiftum, in kun ji tsoron Allah ta adilu, ba za ku iya adalci ba, fa wahidatan, kowannen ku ya tsaya ga guda. Saboda zaluncin da aka wa guda bai kai ga zaluncin da aka wa biyu ba. Kun ga abin ya yi sauƙi, amma duka zalunci zalunci na. Aw ma malaka aymanukum, ko abin da dama ku ta mallaka na bayi sadda akwai su, yanzu kuma babu su. Dalika adana Allah ta'ulu, wannan ya yi zama kusa ba za ku yi iyali da yawa ba. In mutum ya yi mata guda bai iyali da yawa, ya yi zama kusa Allah ta'ulu ba za ku yi iyali da yawa ba. Amma ga wata fassara Allah ta'ulu ba za ku yi zalunci da yawa ba. In kun tsaya ga guda to ba ku zalunci da yawa. Wanda ya auri biyu bai iya ɗaukar lalurar su ba, to zalunci ne ya yi girma bisa ga wanda ya auri guda bai iya ɗaukar lalurar ta ba, don guda ba biyu na ba. Wani hukuma ta guda ba ta dace da shi ba, amma kuma sai ka ga yayi biyu. Bai ba mace abinci kuma in ta magana ya ɓace ta, bai ba ta abin da shari'a ta ce a ba ta kuma ya ɓace ta, kuma ya ce ta mai biyayya, ba ta yi wa mace ko ka ba ta duk abin da ya kamata kaga an ka ƙara, balle baka ba ta ba ka ce kuma ta bi ka. A dai ci gaba da haka nan, ka ci amana ta, ta ci amana ka, kuma kai Allah zai kama, don kai ka koya mata cin amana. Tun kana ci amana ta tana gani tana kyalewa, har ita ma ta iya sai ta ci amana ka kai ma in ta samu dama. Allah ya.